Takaddamar ta faro ne sanadiyar sauyin wurin zama da aka yi a majalisar, abin da bai yi wa Sanata Natasha Uduaghan daɗi ba. Sai dai ganin yadda shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio da ita kanta Sanata Natasha suka ɗau abin da zafi, yasa ake tunanin dama can akwai wata a ƙasa, wato dai fami ne ta da ciwo. A bisa al'ada ana shirya wuraren zaman 'yan majalisu ne la'akari da rinjayen jam'iyya da kuma matsayi da sanata ke da shi a majalisar. Mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Muhammadu Monguno, ya ce tun farko sun bijiro da sauyin wurin zaman ne domin cike gurabe biyu da sanatocin jam'iyyar hamayya suka samar bayan sauya sheƙa zuwa jam'iyyar APC. Ya kuma ce shi da shugaban majalisar suna da iko na sauyawa 'yan uwansu sanatoci kujerun zama a kowane lokaci, kamar yadda ya karanta a doka ta 24 da ta 6 na majalisar dattawa.
So it is at the discretion of the President of the Senate to change seats time goes on, based on circumstances that may pop up in the course of the proceedings of the Senate.
Abin yarin caɓe ne lokacin da Natasha ta ƙeƙashe ƙasa akan ba za ta koma wajen da aka mai da ita ba, har take ƙoƙarin kafa hujja da doka mai lamba 10 da ke nuna an hana ta 'yancinta na kasancewarta 'yar majalisa. Hakan ta sa Akpabio ya fusata har ya buƙaci fadawan majalisar da su waje da ita. Nan ne Natasha a cikin fushi ta zargi Akpabio da ƙoƙarin mai da ita can ƙuryar zauren majalisar domin hana ta dama da kuma tauye mata haƙƙin da take da shi. Sanata Natasha ta tashi tsaye ta nuna Akpabio da yatsa ta ce masa, "Shugaban majalisa, ƙarshen abin da za ka yi shine ka dakatar da ni. Ko a hakan zan ci gaba da hidimtawa al'ummar Kogi ta Tsakiya da suka zaɓe ni da sauran matan Najeriya. Kana nuna min wariya, sannan ka wulaƙanta ni, ba na tsoron ka." Kan wannan rudani ne muka tuntuɓi mai sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya, Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, domin jin mahangarsa kan ina wannan lamari ka iya karewa.
Wato abubuwa biyu za a duba game da yadda ita Sanata Natasha ta yi wannan rigimar da shi shugaban majalisar dattijai Akpabio. Abu na ɗaya shine dokokin majalisar. Na farko, an bi ka'ida kafin a canza mata wajen zaman nan. Na biyu, mai ka'idar majalisa ta tanada idan aka yi wa mutum wani laifi ko canja wurin zama ko wani abu mai kama da haka? Akwai hanyar da aka tanada wanda watakila zai rubuta a rubuce misali, ko kuma ya je wani ofis ya ba da rahoto, amma ba a yadda i faɗa a lokacin da ake zaman majalisa ba, ko kwa babu? Idan babu, to ba laifi ta yi ba don ta faɗa cewar ba a kyauta ba, ba a yi mata daidai ba, don haka ba ta yadda ba. Amma idan akwai, ba ta bi wannan ƙa'idojin ba, ta zo ta yi wannan maganar, ta yi kuskure. Saboda haka za a iya hukunta ta gwargwadon yadda dokokin majalisar suka tanada. Abu na biyu da za a duba shine ƙa'idojin jam'iyyar da take wakilta. Yana da ƙa'idoji da ita tanada na yadda yake son 'ya'yansa su gudanar da wakilci a majalisa. Ta saba? In ta saba, ta yi laifi. In ba ta saba ba, ba wani laifi da ta yi. Haka kuma wato kasancewar ta mace, ya kamata a ce an girmama ta in dai ba ta saba wata doka ba. Don haka rarrashinta in aka yi tsugunawa da ne, ba gajiyawa ba ne.
Idan muka yi tariyar baya, wannan ba shine karon farko da Akpabio ke samun irin wannan saɓani da sanatoci mata ba. Ko a watan Yulin 2024 sai da Akpabio ya fito a bainar jama'a ya nemi afuwar Sanata Natasha bayan ya fuskanci suka daga 'yan Najeriya bisa hantararta da ya yi a yayin wani zaman zauren. A lokacin Akpabio ya faɗa wa Sanata Natasha da take rufe bakinta idan har bai bata izinin magana ba, inda ya ce mata zauren majalisar dattawa ba gidan rawa ba ne. Haka zalika, a baya-bayan nan Sanata Akpabio ya sa 'yar majalisar dattawa da ke wakiltar birnin tarayya Abuja, Ireti Heebah Kingibe, fusata har ta fice daga zauren bisa zargin cewa yana ƙoƙarin rufe mata baki. Tuni dai ake dakon a ga hukuncin da majalisar dattawa za ta ɗauka akan Sanata Natasha, duk da cewa ita da kanta ta bayyana wata kafar watsa labarai ta ji labarin ana ƙoƙarin dakatar da ita. Mabuta shafukan sada zumunta na ci gaba da bayyana mabambantan ra'ayi, wasu na ganin baiken Sanata Natasha saboda ƙin biyayya da dokokin majalisa, yayin da wasu ke kallon Akpabio a matsayin wanda bai iya magana ba da rashin iya tafiyar da shugabancin majalisar. Abdulhadi Abubakar Umar, Trust Radio.